Wasiƙa zuwa ga matasa masu aikata istimna'i. Istimna'i, fitar da maniyyi ko sha'awa da gangan ta hanyar da bata dace ba. Matasa maza da mata suna neman taimako akan illolin da suke samu a jikunkunansu sakamakon istimna'i, wato masturbation. An kawo hujjoji gamsassu daga Alkur'ani da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da fatawoyin amintattun malamai. Duk akan haramcin istimna'i, amma duk da haka wasu matasan ba su yarda sun daina ba. Babban dalilin da yake janyo musu suna afkawa cikin wannan bala'in shine: na ɗaya, kallon fina-finan batsa. Na biyu, shiga shafukan intanet na batsa. Na uku, yin zantukan batsa tsakanin saurayi da budurwa. Na huɗu, kusantar zina ta hanyar shafawa ko kallo ko zance da dai sauransu. Wasu kuma suna aikata hakan ne don gudun afkawa zina, ba su san cewa shi ma zina ba ne. Idan kun ƙi bari domin Allah, to ku dubi irin illolin da yake haifarwa muku a jikin kuma. Ɗaya, mutuwar idanu. Na biyu, mutuwar al'aura. Na uku, ciwon baya. Na huɗu, bugarwar ƙirji. Na biyar, rikicewar tunani. Na shida, yawan mantuwa. Na bakwai, ƙarancin maniyyi. Na takwas, saurin inzali. Na tara, shafar aljanu. Waɗannan yan kaɗan ne daga cikin matsalolin da istimna'i yake haifarwa. Kuma duk wanda bai tuba ya daina ba, idan ya mutu a haka zai je ya tarar da hisabi. Don girman Allah matasa, ku kiyaye zina da duk dangoginta. Ku ƙaurace ma duk wani abin da zai riƙa motsa muku sha'awa. Idan da hali ku je ku yi aure. Daga ni Muhammad Khalid, ina wa kowa fatan alkhairi da dubun gaisuwa ta musamman. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafin nawa mai suna 130 Man TV, kada ka manta da ka danna ƙararrawa. A wannan shine bidiyon na farko, to bidiyon akwai ci gabansa. Ya kamata sati mai zuwa ka antaya channel ɗina mai suna 130 Man TV don neman ci gaban wannan bidiyon. To wassalam, na gode muku, na gode sosai da natsuwa da sauraron wannan wasiƙa. Masha Allah, to wassalam.